Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau wannan tasha za ta kawo muku jawabin da Shehun Borno ya yi, wanda wannan jawabin shi ne kusan za mu ce ƙurunƙus. Taƙaddama ta zo ƙarshe dangane da rikicin da yake faruwa a cikin wannan satuttukan, wanda yake faruwa tsakanin Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari da su Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da ragowar malaman ɗariƙar Tijjaniya duka, wanda ake cewa Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari yana yi wa ɗariƙar Tijjaniya zagon ƙasa, wanda har ta kai ga Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani shi ma ya fito ya yi magana a kan shi Ahmad Tijjani Al-Azhari, inda ya nuna yacce suke da kusanci da shi a Jami'atul Azhar, wanda kusan sun zauna tare da shi, ya fito da wasu bayanai wanda yake nuna cewa ana tunanin cewa shi Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ko da yana ɗariƙar Tijjaniya a da, yanzu ya bar ta. To a yanzu za mu iya cewa magana ta zama ƙurunƙus, tunda har wannan babban malamin addinin Musuluncin nan wanda yake zaune a Jami'atul Azhar ɗin ya fito ya yi magana a kan shi Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari da irin manufofinsa, yanzu malamin ya fito ya warware su. Kusan za a iya cewa to wannan zargin da ake shi da Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, har su Sheikh Abul Fatai suka fito suka yi masa raddi kuma ya mayar musu, to ga dai ƙurunƙus ta magana ne. Shi Sheikh Shehun Borno ya kusan duk a malaman da suka yi magana a kansa ya fi kowa sanin waye shi Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ɗin, saboda ya zauna tare da shi sosai, kuma shi ne wanda ma maƙasudin wanda aka fara tattauna maganar da shi tsakanin shi da Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari. Insha Allahu yanzu za mu ji komai. Sheikh Dr. Sheikh Shehun Borno ya fito ya warware komai. In Allah ya yarda yanzu jama'a za ku ji abin da yake faruwa komai da komai insha Allahu. Kafin nan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV, ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu ba su yi mana hakan ba. Sannan a yi ƙoƙari a danna mana like, sannan a yaɗa wannan karatu, wannan jawabi da Shehun Borno zai yi ta ko'ina, al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, akwai wani tsokacin da muke so mu yi da abubuwan da take faruwa. To ba mu so mu yi tadakkuri ga irin wannan tsokacin ba, amma sanadiyyan cewa 'yan uwa tsakanin Najeriya da nan Masar sun kai sama da 30, wanda aka wajibta mana cewa dole mu fito mu yi magana da abin da yake faruwa, domin rashin fadan irin wayannan abubuwan, shiru da mutum zai yi, akwai wata ayan da mutum zai shiga cikin wa'id ilahiyya, kamar yadda Ubangiji yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Kuma yadda Allah Ubangiji yake cewa: wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Da kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: idza zahara al-fasad wa sakata al-alimu fa alaihi la'natullah wal malaikatu wan nas ajma'in. Allah ya kiyashe mu. To ga irin wannan al'amarin ne muke so mu yi tsokaci, kasancewa na ba mutum ba ne wanda yake yawan hawa Facebook, na kai kusan shekara 5 Wanda bana hawa irin su social media, Facebook da wani abu, wayansu abu sun shagaltar da mu. To a taƙaice, a gurguje, a dunkule, sunana wanda aka fi sani da shi shine Shehun Borno. Shehun Borno, wanda kuma wayansu suna mana lakabi da Shehu Zaman, wanda nake zaune a Masar, kuma nake matakin mayi digiri, mun yi masters, muna matakin doctor. To mutane akan akwai wayansu abubuwan da yake faruwa dangane da dan uwanmu wanda ake ce masa Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari. To wayansu kadiyoyi da yake faruwa, na ga yayi magana, wayansu sun yi magana, wayansu an yi raddi. To akwai bayan Allah da su suna sakiya wanda ba su san menene ainihin al'amarin, shin ƙage ake masa, shin a'a ba ƙage ake masa ba. To ina ganin cewa wa inda juhaina khabarul yaqin, shi sa zan fito in yi magana, domin duk masail ɗin da ake tattaunawa yanzu akan ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan kaza kaza, ba da kowa bane aka tattauna, da ni ne aka tattauna wayannan masail din. Tun 2013 muka tattauna wayannan masail din. Yadda kuma ya jawo masail ɗin, kar in riƙe mu da surutu, yadda ya jawo masail ɗin da muka yi, kadiya ce aka kawo zance wanda ana hira a zawiya sama da mutane guda biyar. Mun zauna, mun kasance mun kai 20 bayan mun gama wazifa. To masailin kamar haka: na farko, ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, kadi faɗin Shehu Tijjani, faɗin Shehu Ibrahim, wa man yuhibbuni wa man yarani. Na uku, faɗin Shehu Tijjani da yake cewa man sabbana walan yatub mata mata kafiran, kuma qadiyatul itq, da kuma kadiya dai wanda ya shafe wa man yattaqilla yaj'al lahu makhraja. Duk wayannan kadayan da ni ne aka tattauna. Ina so in gaya wa mutane farkon kadiyar yadda ya faru da kuma yadda ta kayata aka zo aka dire kadiyan. Zan ɗauki kadiya guda ɗaya, kuma wannan kadiyan da zan fada, Malam Ahmad yana jina, da kuma akwai shaidun da zan ambato. Ya na ji a bidiyon shi ya ce wannan kadiyan ya tattauna ne da wani a cikin ɗaki ya hayince shi. Na ce masa lalala, ba haka bane. Wannan kadiyan mun zauna ne ni da shi da ‘yan uwa muna hira, aka kawo kadiyan Dr. Ali Jum'a, muftin ziyarul Misriya as-sabiq. Wani ya ce Ali Jum'a ya kasance cewa mutum ne wanda ya yi maili zuwa hukuma. Shi ne sai nake ce musu, a jama'a, me yasa kuke faɗan haka? Ai Ali Jum'a, kaman Ali Jum'a, duniya ina gani ba za ta yi ruɗan shi ba. Domin ya ce min meye dalili? Nake ce masa idon da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zahiri, ba zai duniya ba za ta ruɗe shi ba. Buɗan bakin Malam Ahmad Tijjani Al-Azhari yake ce min, Maulana, kai ma ka yadda da wannan khurafat bil lafz? Gashi ne yana duniya yana ji na. Kun san meye ma'anar khurafat? Subhanallahi. Sai ne nake ce masa a'a, ga inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, man ra'ani fil manami fa sayrani. Da muka fara hiwar nan sai ce, kai Maulana, wannan kadiyan sufaye ne kawai suka imani da shi, a kawo kadiyan a ilmance. Sai nace, me kake nufi da ilmance? Ina inda malaman hadisi suka tabbatar da wannan ganin gani ne na zahiri? Shine ranar da muka yi 2013. Kuma sai nake ce masa lokacin da muka yi maganar na rana ce ta Juma'a, ta Asabar, sai ce, Maulana, kana da an kira ni? Maulana, kana da fursa zuwa nan da sati ɗaya, in dai wannan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ne, kadiya ilmiyan an tabbatar da shi, ka kawo mana a rubuce, ka zo munakasha ka inda gaskiya ne wannan iddiayin ka gaskiya ne. Shine nace to Allah ya kai mu. Rana ta yau aka gama zikirin Juma'a, ‘yan uwa akwai sama da 100 a zawiya na Kaffamiya a nan Egypt. To shi na ɗauko hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqza, bayan na yi takhrijin su da dukkan hanyoyin da suka zo, sai kuma sai na ce wannan ganin annabi zahirin ba zan yi istishhadi da malamin tasawuf ko guda ɗaya ba.
Malaman muhaddisin da suka yi magana akan wannan kadiyan shine zan tattauna. Ittifaki da muka yi da shi kenan. Na kawo malaman da suka yadda da ganin annabi, muhaddisin, ɗaya ba yana bin ɗaya ba lokacin da za a ambaci malaman. Na kawo 33 malamai, 33. Shine sai na kawo maganan Zakariya al-Ansari, yake cewa ru'yatun nabi sallallahu alaihi wasallam yaqzatan wa qad ittafaqa bayna al-muhaddisina bila ghadaba. Na gama da wannan kalmar na rufe. To sokaci da aka yi, kowa da ya fara taliki, Malam Ahmad yana buɗe taliki, gashi yana nan a duniya, yana nan yana jina, cewa yayi billabs, ya ce wallahi maulana, ban taba tsammanin wannan kadiyan an yi bahasi haka, malamai sun yi magana haka ba, kuma Allah ya saka da alheri, ban taba tsammanin kadiyan haka take ba. Yace amma yana da tsokaci. Na ce masa menene tsokacin ka? Bari abin da kake da nakadi a kai. Shine ya ce yaya za a yi ka ambato malaman da ba su yadda da suka yadda da ganin annabi gaba da ka ambato su, amma baka kawo malaman da ba su yadda da ganin ba? Shi ne sai nace musu ai ban sani ba. Nace idan yana da shi ya kawo mun almuhaddisin da na faɗa, ai ga su nan gaba ɗayan su akwai su wanda na kawo. In akwai wani wanda bai yadda da kadiyan ba, da Allah ya taimaka min sai ya gaya min. Sai ke ce min ai ka ce kuma wai an yi ittifaki a wannan kadiyan nan. Kadiyan cewa an yi ittifaki ba haka ba ne. Sai nace me yasa ka bari haka? Sai ya ce ai akwai malaman hadisin da shi ya karanta amma ya manta, ko qadiyar ne ko waye ne, yayi inkarin wannan gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda sannan yayi inkari. Shi ne sai nake ce masa aka maka Allah, to ai na ce maka malaman hadisi wa qad ittafaqa al muhaddisin, in an samu wani yayi ɓangare kam ai jamhur ne ake nufi. Sai ke ce kamar yaya? Ai ka ce ittafaqa, ai wannan ittifakin ka nuna kowa da kowa ya tafi kenan. Sai nace masa aka maka Allah, ai kadiyan ittifaki da ijma abu ne ma'ruf. Da na ce ijma ne to ba wanda ya ga wata. Sai ya ce la, babu bambancin tsakanin ijma'i da ittifaq. Ban buɗe baki ba, Allah ya masa albarka, yanzu yana nan da rai, yana Zaria. Akwai Dr. Zakariya wanda takhassus nashi muka yi a Azhar, yayi karatu kismul hadisi, ya karanta tun daga matakin digiri har zuwa doctorate, yayi kismul hadisi. Sai ya daga hannu ya ce a'a, haka makallahu Malam Ahmad, ai tsakanin ijma'i da ittifaki akwai bambanci. Yace ai ijma wa man yushaqiq rasul min ba'di ma tabayyana al-huda zai ɗauki wancan wa'idin ne, wannan ai baya bukatan ma nakashawa. Cikin mutanen da kuma suka yi wajen suka tabbatar da wannan maganan nan suna nan da ransu, kowanne za a iya tambayan su. Akwai Dr. Abdul Shakur, akwai Dr. wannan Zakariya, akwai Dr. Mahmud Yaya, akwai wannan Malam Baba Lagos Al'adam Imam da sauransu, dukkansu a gabansu muka yi wannan abin. To shine sai ya ce gaskiya fa shi wannan kadiyan bai gamsar da shi ba. Ya za a yi a ce wannan kadiyan an fade shi a ilimai amma bai taba sani ba? Sai nace masa malama, ai rashin sanin ka ba shi ba ne yake kankare hakika. Na ce ai kai kisim naka luga kake karantawa, kuma hadisi kisim namu ne, takhassus namu ne hadisi wannan abin. To yau kaji ka je kai bahasi. Wannan magana da yake cewa ya yi rubutu akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina so in nabbahantar da in uwa, ba rubutu ba ne akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi fa a zahiri, a'a, wai raddi yake min akan malaman da suka yadda ba za ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Muka nemi littafin ya kawo mana inda ya zama mana cewa yadda na zo na faɗa ya zo ya faɗa, har yau ba ɗauko littafin ba. To wannan kadiya na farko kenan jama'a. Sai ya sake zuwa da wata kadiya wanda ba shi da alaka da maudu'i da muke tattaunawa a zawiya. Mun zo ne za a yi program yau, wane zai gabatar da abu kaza, wane zai gabatar, shi ma muka zaba mashi, muka ce za ka gabatar da majazul luga akan kaza kaza, muka ba shi maudu'i. Bayan zikirin juma'a ya kawo maudu'i, yake cewa ai kowane kalma akwai bambancin luga, akwai istilahan wanda kowa da kowa ya sani. To ni na san inda yake so ya tafi. Ba maudu'i ba gaira ba dalili, ya kawo maganin cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, maganin shi Ibrahim, yake cewa ai shi Ibrahim duk wanda ya ce ya gan shi Ba dan aljanna ba ne ba zai yi ba, domin aljanna ana nufin cewa lambu na duniya ne, kaza kaza kaza. To ba wannan ba, sai ya sake shiga kadiyan cewa man sabbana da Shehu Tijjani ya faɗa walam ya tub mata mata kafiran. Sai yake cewa ba zai yi dan ka zage mutum a ce maka kafirci ba ne. Aka ce masa me dalili? Kafin yi magana wani yaro yake me dalili, ai zagin bawan Allah kare shi, a'a ai Shehu Tijjani yake cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Sai an gama sai nake ce masa fa aka maka Allah ga dalilai akan cewa idan mutum ya zage waliyin Allah ko kuma musulmi ma ba tare da wata kaidi ba, kawai zagin shi kaza, muka kawo kadiyyar nan hadisin nan da kowa ya sani, su man ra'ani fil manawai man adali waliyan faqad azantu bil harbi ko faqad azantu bi harbin. To aka kawo yana hadisan, kuma hadisi Imam Tabarani da aka kawo akan wa'id da wanda ya zage bayan Allah, duk da aka kawo hadisi bakwai na kawo masa hadisi. Menene ilimi ne wannan abin da ake magana? Na kawo hadisai guda bakwai, wallahi azimu jama'a suna nan shaida, kuma wayanda ake buƙata dukkan in ya zama cewa wannan magana ba haka ba ne za a tambaye su. Yake cewa ai shi wannan hadisi guda bakwai ba zai iya gamsar da shi ba. Magana manzo Allah fa, hadisi guda bakwai ba zai iya gamsar da shi ba. Wai me yake so mu yi? Wai akramakallahu, idan maganar naka kana da dalili da gaskiya, ka ayi rubutu wayannan maganganun da aka fada a ajiye shi a maktaba, amma dan ka kawo hadisi bakwai, hadisi uku ba zai gamsar ba. Ina buɗe baki nace masa kai rubutu kai da kace a fahimtar da kai, ba ka ce Shehu Tijjani ya ce a auna da mizanin shar'i ba. Wani bawan Allah a cikin su wanda suna goyon bayan nashin, ba zan iya kama sunan shi ba tunda ban ji wajen nazar na yin wannan shi ba, yake cewa wai Abdullahi Gumari ma ai ya zage Shehu Tijjani, kuma gashi nan malamai da yawa suna da isnadin shi na hadisi. Sai ni shaka kalla wannan ne magana, wannan magana yarin ta kuke kawo mana ai. Me ya hada hadisi isnadi da kuma zagi? Na ce kadi hidima ma hadisi mustashriqin sun yi wa hadisi hidima, Mu'jam al-Faharis, wanda hadisi duk hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi a duniya, in dai yana fara da harafin alif ne, ko sunan sahaba yana farawa da alif, Abu Huraira an sa shi a alif, Abdullahi masalan Ibn Mas'ud an sa shi a ainun, haka suka jera sahaban duk hadisin da sahabi ya kawo mujalladi ya kai sama da 30. Nake cewa sahabi malamai mustashrikai ne wanda ba su ma yarda da Allah ba, ba masihai ba ne sun hada wannan baya shine. Sai nake cewa kai, amma Maulana wannan al'amari na ku fa amrun dubbira laylan. To su kuma wai wannan abin ne ya musu ciwo, al'amarin da aka tashi kenan ba sake yin ittifaki ba. Wannan kadiya ne wanda muka tattauna ni da shi a zawiya a cikin bainin mala da yawa, har yake ce min ai ya zaka ce ka ce Shehu Tijjani dan an zage shi, ga Jafar ya zage Shehu Tijjani kuma ya yi shekara 10 yana fassara Alkur'ani. Na ce to ban sani ba, ni ba zan iya mar hukunci ba. Ai Shehu Tijjani annabi ya ce masa man sabbaka walam yatub mata mata kafiran. Sai ya ce wallahi bai yarda da wannan mautun, wannan kufur din ba, kufur ne wai kufurin dunal kufri. Sai na ce to karina ya nuna cewa almautu akwai wani mutuwa ne, akwai wani kufur ne ba da qabla ba da almauti. Shine na kawo wayannan kadiya, muka gama wannan kadiyan. Kadiya ta uku, ta huɗu kai, kadiyan da yayi magana akan cewa muna yin maulidin Shehu Ibrahim, ya sa muka gayyace shi, aka gayyace shi ya zo maulidin Shehu Ibrahim akan cewa za yi. To farko ma yana zuwa wajen maulidin ana ba shi kalma, abin da ya fara yin maudu'i ma a kai, ya kawo maudu'in hadisin Jabir ɗin nan, hadisin nan bai inganta ba, kaza kaza, duk na san inda yake so ya suluke tunda maulidin Shehu Ibrahim ake yi. To ga abin da su Shehu Ibrahim suke kafa hujjojin ma bai inganta ba. Ya kawo hadisin Jabir, bayan ya gama da hadisin Jabir ya sake kawo kadiya cewa isar wai na al'itku da ake yi, wannan baiwa da ake yi, ai bai inganta ba, malamai sun haramtar kaza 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 kaza. Ana gamawa ne zan karɓi magana zan yi, sai nake cewa to ai wannan maliyan itku baya ma bukatan cewa muna nan Egypt, baya mu bukatan cewa mu tattauna akai, domin lokacin da Shehu Ibrahim Larabawa Turawa suka gaya musu cewa ba bayi ba bayi ba bayi, su Turawa suna yi ne ɗan Islam a kore Islam.
To Shehu Ibrahim ya tashi bayan Muhammad Abu Zahra ya yi rubutu a kai, littafi wajen uku ya yi rubutu a kai, ya kawo adillar shi. Shehu Ibrahim ya tashi ya yi magana, ya kawo duk Qur'ani inda ya samu, hadisi inda ya fada, malamai duk suka rude. Suka ce masa, akramakallahu, to Abu Zahra ya zo ya same shi, akramakallahu, to ai wannan al'amari ne, ni na yi rubutu sama da littafi uku a kai, yanzu ya zan yi? Sai yake ce masa, ka sake rubuta littafi ka warware na maganganun naka. Nace a nan Masar aka yi a gaban malamai garnakakin da suka kai suka doke a ilimi, lokacin su Sheikh Shaltut, lokacin Sheikh Muhammad Hafiz Tijjani, lokacin duk waɗannan malamai a gaban su sun ce ai bai kamata ma mu tattauna me hujjan me za mu bayar. Sai nake magana akai ma, sai ya sake cewa ai diwanin da ake karantawa ma galat ne, ya kamata a daina karantar da mutane diwani, inda ya shiga dai ba ta nan yake fita ba, a Jawahirul Ma'ani fi sabilillah a daina karanta shi, kaza kaza. To dai wanda man Tahiru, Sheikh Tahir, Dr. Tahir yake fada, yake cewa Shehun Borno ya dan gyara al'amarin shi lokacin da ya zo yana sabo ne, domin in sadama bil amr, da ya ga yanayin al'amarin shi ya ruga ya rikice. To kadiya hatta ya zo ya yi maganan cewa shi fa bai yarda da kadiyan al-asqam wanda yake cikin Jawharatul Kamal ba. Kadiyan al-asqam bai faɗi a gabana ba farko da farko, ya yi magana ne. To shi ne sai kadiyan aka sake maimaitawa, shi ne sai nake ce masa, aka lawo kadiya in kace baka yarda da askan ba, ɗayan biyu ne fa. In ma kana tuhuman mu mu yan Tijjaniya, in dai kashi Abdul Tafdil ne na saqam, kana tuhuman mu yan Tijjaniya gaba ɗaya ya kamata a kashe mu kenan, tunda muna zagin annabi kullum, muna zagin annabi kake nufi. Wannan ba Tijjani ne fa kenan yake faɗin wannan abun. Shi ne sai nake ce masa, to aka makalla, ai malamai da suka mana ma bahasi, wannan ba kadiya ba ne na ma sabon kadiya. A Kano akwai dokta da na manta sunan shi waye ne, wanda ya yi ma rubutu, Na'ibi Dr. Suwais ya yi, Professor Suwais ya yi ma rubutu, ya ce dukkan ai a larabci afdalu tafdil baya zuwa da sigatu zam. Ba zai kace fulan zalim ka ce fulan azlam ba, kai wai kace za ka yi afdalu tafdil, ko kuma ka ce kai fulan ai fulan sarif ka ce asraq ba. Duk siga abin da yakan cince toyewa ne, baya ɗaukan afdalu tafdil. Abin da ya kasance cewa na madhu na yabo shine yake ɗaukan afdalu tafdil. Muka share ma wannan magana a lugan fa kenan fa. To bayan wannan al'amarin da ka ya wuce, kadiya ta biyar, kadiya ta biyar wanda kuma mu da shi ne muka fara ainihin kadiyar, Dr. Tahir ya tashi ya shiga cikin kadiyar ma, mun zauna ne ana tattaunawa akan diwani za a dinga yi in aka yi a sati wannan, in sallah ya zo ana yin a gidana, sai a yi a gidan wani dan uwana ana ce musu Malam Habibu ana yi. To da muka tafi, to an haskaka wani al'amari da wanda aka ce diwanin kawai in aka yi, ba Malam Ahmad Tijjani zai yi bayani a kai, zai yi bayani akan abin da ya shafi rayuwarmu. Mun zauna muna yi, ya shiga cikin kadiyan cewa Allah ba zai taba riƙe wali jahili ba, kaza kaza kaza. To yana yin magana ko kula ban yi ba, sai ya juya yake kama ni da suna, yake cewa Maulana, ko kana nufin cewa wannan abin zai yi ne? Sai na ce masa, ai magana kake yi, hujja ka samu kai magana, idan ka gama inda wani magana za a gyara maka wannan maganan za a kawo maka. To kafin ma in yi magana, Malam Khamis Al-Muhaddis ya karɓa magana ne, yake cewa ai wannan al'amari abu ne mai sauƙi, ga hujjoji, ga hujjoji, ga hujjoji, ya fara ya kawo masa. To shine abin ya zama ainihin jadal, yake cewa a bai yadda ba a kawo musu hujjoji, aka kawo maganan Albani wanda Dr. Tahir baya buƙatar maimaitawa. Dr. Tahir ya maimaita maganan nan kuma ya yi bayani wanda shafaɓɓe kowa da kowa ya ji wannan bayani. To jama'a, abin da nake son yi tsokaci a nan, wannan mutum me yasa na yi wannan maganan, kowa zai yi magana, me ya kawo wannan kadiyan nan? To shi Malam Ahmad shekarar mu sama da 10 na san shi, mutum ne bi kulli sarahatan, duk lokacin da ya je ya samu mujtama'a yana so a kawo jadal a tsakani. Kuma yadda ka saka san Malam Ahmad jaishu Tatar haka yake, jaishul Magol sun iya hujumi, zai yi hujumi, zai iya karanta littafin raddi, shi kuma koyaushe yana duba littattafan da aka yi wa wayansu ahalullahi Raddi. Shi ne yake ɗaukawa sai ya zo ya ce mana ga abin da aka faɗa. Tare da kuma in ka ba shi hujja baya iya yin tahammulin hujja, zai iya yin hujumi amma baya iya yin difa'i. Idan ka kawo mishi hujjoji sai ya gudu. Ya taba samu na ya ce shi dan Allah da annabi ina da magana da shi. Nace me maganan ka? Yace nan gaba in taro ya hada mu, dan Allah idan na yi magana kar kai min raddi, dole ne sai ka ɗauki magana na kai raddi. To nace ai maganan ba taka bace. Ya za a yi ka zo zawiyar mu muna zaune ka khalafawa abin da annabi ya faɗa da kuma ahlullahi suka tafi aka faɗa? Idan kai magana ni ba kaina nake karewa ba, ba ni ka taba ba, dole mu yi magana, in yi magana akai. To har ya kai ga cewa yana kallo na a cikin ma a duhunsa da makamancin shi. Na ji maganganu da yawa tun da ba a gabana na ji ba, ba na bukatan cewa in maimaita wayannan maganganun. Lokacin da nake so in yi jama'a, kada mutane su rudu da cewa ai yana Azhar ne a zahirawa, wayannan al'amarin wani abin da suke daukawa ne in suka zo kulliya ga abin da suke yi. Ina so in nan bahatar wayannan akidun da kuke gani Malam Ahmad yake da shi, wallahi summa tallahi ba daga Azhar ba ce. Akida ce ta karan kansa da ya samu littattafansa aka kawo mishi ya karanta, domin in kace a Azhar ce, shi fa kulliyar luga Arabiya yi. Kuma luga Arabiya tun daga farko har zuwa ƙarshe, kadiyan da yanzu tamassuk nashi da Ibn Taymiya da yake yi, ba istidlali da ake da Ibn Taymiya tun daga kulliyar sana ula har ka je marhalan doktora, kar a yi zaton cewa wai Azhar ce, a'a, da karan kansa ya ɗauki kadiya. Me kuma ya jawo masa wannan al'amarin? Ina so in waddahar wa jama'a domin al'amari ya kanta ya awdahu min shamsin nahar inda man nawwara Allah basiratahu. Tarika Tijaniya an ce abu guda uku ne gaba ɗaya, tasawuf ma kai musulunci ma, zikrun wa muzakaratun wa akhlaq. Duk lokacin da ɗaya daga cikin wannan abun ya zama babu, to me yin abun halaka ya kusa da shi. Zikir farko, dan uwa dalibi wanda yake tarikin ahlullahi dole ne duk koman shi zikirin sabahu masa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, da wurdai da aka bayar manzon Allah wanda shahine suka bayar da wanda makamanci aka bayar, dole zaka lazumci wayannan abubuwan. Sai ka biyo da muzakara. Shi zikiri yana hana shaidan yayi wasa da hankalinka ne in ka shigo cikin ilimi, domin in ilimi ne mun kai shaidan ne. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin akan shaidan, gurur ne ya kama shi. Shi yasa malamai suke yawaita maganganu suna cewa wa na'udhu bi wajhika min taqallub ad-dukhur wa min da'wa as-subur wa min al-ghawayati wal gurur. Gurur in dalibin ilimi in ya zama cewa ba shi da zikirin da yake lazimta, wallahi summa tallahi riya zai shiga cikin zuciyar shi, wanda annabi sallallahu alaihi yake cewa za a kawo malami za a ce masa me yasa ka nemi karatun ka? Ya Ubangiji, na yi karatu ne dan yi wa addini aiki, zan iya kaza. Ubangiji ya ce kazabta, mala'iku su ce kazabta, kayi ne dan a ce maka malami, kuma an gaya maka baran karɓa baka je jahannama. To me zai hana mutum wayannan abubuwan? Zikiri ne zai dinga nuna maka tawadu'u, zai dinga cire maka riya a ciki, sai ya zamana cewa an samu kunnen jaki, tawazun sai ya daidai. To wannan al'amari Malam Ahmad, wannan rashin ainihin tamassuk nashi da ainihin inda ya taso da mamba inda ya taso ya bari, ya ce a'a shi karatu zai yi karatun kuma a littafi. Domin ina gaya wa jama'a duniya su ji bi kulli sarahatan, Malam Ahmad in ba Ibrahim Mali ba, Ibrahim Mali lokacin da ya zo mun ma gama karatu a wajen Ibrahim Mali kore da kuma yake kawo yake cewa ya gama karanta risala, yana karanta risala bai taba karantawa a gida irin shi ba, kaza kaza. In ba Ibrahim Mali ba a Azhar ka halakat a biya gani, Malam Ahmad ba shi wani malami na halakat wanda aka yi littafi min alfiya ila ya'iha babu. A ji a tambaye dukka bayan Allah da suke karatun halaka na ilimi. Alhamdulillah ya samu injaz ɓangare da kulliya. Kulliya ya yi karatu a kulliya, ya samu marhala mataki na farko, na biyu har na uku ya samu. Amma a sani fa cewa malamai a Masar su fa mataki na kulliya su fa ba ilimi ba ne a wajen su. Idan ma suka gama doctoring a lokacin suke tafiya halaka suke fara halarta fa. Ijaza da ake so ka karɓa a wajen malamai wanda ka zo ka yi haddan hadisi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, domin mutane su fahimta. An fahimta? To ina ganin biskulli saratan gama wannan al'amarin yayi in kabba bil kitab shi kare baya duba wayansu abubuwa.
Wannan ya sa wa Malam Ahmad bi kulli sarahatin gurur. Me cece gurur? In aka yi magana sai ya ce ni ban yarda da wannan abin ba. Ha, hermanna, mu muna maganin ilimin musulunci, ga abin da annabi ya faɗa. Yanzu misali wannan kadiyar na ruyan nan, ya ce shi fa ba wanda zai gamsar da shi. Kaga a nan ya yi itlaqin nafyin hujja. Me ba wanda zai gamsu? Ko an kawo hujja ba zai iya gamsuwa ba. To ina ruwan mu? Arna da yanzu ba su yarda da musulunci ba, kai addinin ka mana. Amma kada mutane su tada hankalinsu akan wannan kadiyan. Domin me yasa? In aka ce dalibin ilimi, dalibin ilimi kaza kaza, hatta akan Shehu Tijjani yayi magana na mamaki akan Shehu Tijjani, wanda yake cewa an san Shehu Tijjani, akwai malaman da da yawa ba su san waye Shehu Tijjani ba, sun san sababin shi suka san Shehu Tijjani, suka san Shehu Ibrahim. Wallahi ba kariya ba ne, maganar nan gaskiya ne. Tunda dai ko da ban gani ba, tun da ba ɗan Najeriya ko ɗan Senegal ko ɗan Mali ko ɗan Gambia, ba ɗalibin da yake Masar da ba san Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ta ɓangaren su ba. Domin bari in gaya muku jama'a, mecece ainihin society na Egypt ko kuma na Cairo na Masar. Su fa Masarawa idan ba su a layin abin, yanzu Imam Suyuti kowa ya san cewa ba Misra ne. A Najeriya akwai wanda zaka ambaci sunan Imam Suyuti, ko jahili ne ya san waye Imam Suyuti. Amma a Masar idan ka zo ka ambace kace Imam Suyuti, wallahi summa talla in ba malami ba ne wanda layin shi ba ne, wallahi bai san waye Imam Suyuti ba. Nan masallacin shi, kabarin shi yana sai da Aisha. Za ka je so da yawa mutane za su je, mutanen da suke zaune akan kabarinsa ana tambaya, ana cewa ina Imam Suyuti ne, kabarin Imam Suyuti ne, yana layin fasaci wa Imam Suyuti, ba su sani ba. Amma malamin da aka tambaya wannan Shehu Tijjani da ba san su ba ta ɓangaren sa, malamai ne na tasawuf ko kuma ba su san ma ilimin tasawuf din kwata-kwata ba, su san ma me tasawuf da dole yayi istigraq ba, me Tijjani nan, a malami ne yake da tarika kaza kaza. Amma kai saka zo wajen malamai irin su Aljum'a ko almajiran su Aljum'a ko almajiran su ta Hubaishi ko almajiran su Fatul Hijabi ko almajiran wayannan manyan malaman, ka ce musu Shehu Tijjani wanda suke tarika ba su sani ba. Wannan kuwa ta shubha ce yake so ya kawo. Ma'ana Shehu Tijjani da kuke so ku sani, su Shehu Ibrahim fa ba fa san su ba aka san masa, domin ba kai nake mishi ba. Wallahi jama'a, sanin shi ne yasa nake faɗan haka. Sanin shi, na san waye shi. Kuma kadiya wanda nake so jama'a mutane su sani, maganan Azhar, Azhar, Azhar da ake magana, Azhar, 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 mun san mecece Azhar, mu azahirawa ne. Ba kuma in ya tashi yanzu Malam Ahmad sai ya ce shi al'amarin nan ba wanda zai iya gamsar da shi, ba wani kaza. Ya fara magana akan ɗalibi in ya fara kadiyan ilimi, wanda zai yi karatun ilimi ya fi azkaru da yake yi. Ya tashi ya shiga kadiyan ruyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi ya shiga kadiyan Shehu Tijjani. To abin da nake so in gaya wa ƴan uwa su Abul Fatahi wa man ala da'bihim su Bala Tayo, wallahi Malam Ahmad ba abin da yake kawo so ya kawo illa ya samu tafkikul mufakkak yake so yayi. Yana so ne ya kawo jidali, shi al'akalla ya sa mutane tashwishi ya ishe shi. Ban san menene garadin hakan ba. Ni dai zanni na da nake yi kaucewa hanyar bayin Allah ne daga maganganu a kansu da makamancin shi, yana sa kaman sum ne Misra sahibihi. Domin me yasa idan ana so a yi magani wannan abin, ba ya ce shi ba Tijjani ba ne, mun yarda shi ba Tijjani ne, ba yana da malamai, mun yarda yana da malamai. Wannan matsalolin da yake tattaunawa, dan Allah dan Annabi kar a bar Najeriya. Inda gaske yake yi fahimtar da al'umma ne, ba wai ka zo ka ce mutane ni fahimta ta ce nan wanda ya yarda da wanda bai yarda da ba. A'a, ai musulunci kake yi, musulunci ko ba kayan ka ba ne, ba kayan gidanku ba ne, ni da kai gaba ɗaya musulunci namu ne. Kamar beni ne an gina shi, akwai dauri na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. To mutum sai ya ce ai shi wannan daurin na inda nake cikin nan, in ce ni nawa ne, in na gama dama zan iya rusa shi. A to ai idan ka rusa shi, wanda yake sama na zai rusu, wanda yake sama saman shi zai rusu. To haka ne Islam da tarika. Idan ka ce kai ba ruwanka za ka yi magana ne, to ka yi maganan da ya shafe ka kai a karan kanka, ba a kan abin da za ka kawo mutanen da ba su sani ba tashwishi akan wannan al'amarin ba. Ina so jama'a a zauna da shi. Kadiyya ne, ba zan kawo kadiyyar da yake magana, kadiyyar da yake tattaunawa wannan ba kuma rubutu zai yi ba. Wa yake fahimtar larabcin? Ai ba wanda rubutu zan Iya shiga maktaba yanzu wanda ya yi magana akan Ibn Taymiyyah ko kuma ya yi difa akan Ibn Taymiyyah, zan zo in kofe shi. Duk ɗalibai yawanci abin da suke yi kenan, zan zo in kofe shi in sa Facebook in ce na kare Ibn Taymiyyah, na kare wane kaza, ga rubutun da ne, sai in sa ni ma ban san aina na ɗauko ba. A'a, ƙarya ne. Da Hausa za a zauna, maganar da ka faɗa malamai su zauna a tattauna, wane ka faɗi magana kaza, ka faɗi magana kaza, me dalilin ka? A dalilin na kaza ne. A gamsar inda gaskiya. Amma in ba haka ba, wallahi yau zai taba muku wannan maudu'in, gobe zai taba wannan maudu'in, jibi zai taba wannan maudu'in. Shi littattafai na rudud da shi yadda na faɗa zai iya faɗan ra'ayinsa, amma in kace me dalilin ka, wallahi ba zai kawo dalili ko guda ɗaya ba. Shi sa kadiyan Ibnu Taymiya yake magana, zai kare Ibnu Taymiya, zan yi kaza kaza. Wallahi ka je ka kare Ibnu Taymiya, ai ba damuwar mu ba ne. Amma akwai masail guda uku akan Ibnu Taymiya, ba rubutu za ka yi ba, yi ka fito ka fara karewa mu ji da gaske kake yi ne ko kuma iddiyayin ilimin ka sai Mala Ahmad. An yi magana ana bin wannan wahabiyawan Najeriya da na duniya gaba ɗaya, ana bin su bashi guda uku. Kadiyan cewa Ibnu Taymiya ya ce hawadis la awwala laha, fana'un nar, da kuma la yusalli ala jussatin illa yusalli rak'ataini wa yas'alu nabi sallallahu alaihi wasallam hadha ar-rajul mu'minun aw kafir. Baka yadda da Shauci Jani cewa ya ga annabi ba, kace a ilimi ba za ka gamsar da ka ba. Hadisi kuma ilimi hadisi ne da Qur'ani, an gamsar da ka kace ba za ka karɓa ba, wannan hurriyan ka ne ya fi dama. Amma ga kadi Ibn Taymiya ka fito da Hausa, hawadis la awwala laha, Ibn Taymiya ya ce duk wani abu fararre da na duniyar nan da muke gani ba shi da ƙarshe, ba shi da farko, kamar su al'arshi, kamar su kursiyu. Eh, hawadis ne, an halarce su ne, amma ba shi da farko, ba shi da wannan. Hatta manya-manyan atba na Ibn Taymiya su ko suka yi akan wannan magana. Fana'un nar, ya ce wuta akwai lokacin da za ta kare. Abu mai sauƙi, ka fito da Hausa ka ce ga dalilin da yasa Ibn Taymiya ya fada ya fada. Wallahi sun matalla in a ilmance ne kake za ka yi magana fa kenan. Sai a ce mutane a ilimi, in an zo ilimi sai a zama hayaniya, in an bar hayaniyan sai a zo ana wasa da hankalin mutane ne. Ga kariya guda uku, Ibn Taymiya ya ce shi in an kawo gawa ba zai yi wa gawan sallah ba sai ya yi raka'a guda biyu, ya tambaye manzon Allah, zai ce wannan munafiki ne ko kuma mumini ne in masa sallah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, wannan mutumin salihi ne, ka masa sallah tukunna yake yin sallah. Yace Ibn Taymiya kuma ya ce yana ganin al'arshi, inda yake zaune yana ganin al'arshi da abin da Allah ya rubuta gaba ɗaya a cikin al'arshi yana gani. Wayannan ka fito ka kare wayannan ba damuwar mu ba ne. Amma abin da muke so da kai, kada ka ce wai Islam ba ruwanka, mutane su yadda kai dan tarika ne ko ba dan kai dan tarika ne. Wayannan masai tarika sharadi ne, kamar yadda zaka shiga Azhar, Azhar sharadi ne, in ka bar madda kaza ka faɗi. Idan zaka zo Masar sharadi ne zaka siya tiketi, zaka hau Egypt iya, in baka hawa ba za ka hau wannan jirgin ba. Tarika Tijjaniya ma sharadi ne. In ka tuna akwai tambayan da lokacin da ake yin Asafa, lokacin da kuka zo muna muku interview, ai mun tambaye ka kadiyyar nan Ibrahim Kusufa da Gali na Abba suna nan a duniya, za a iya tambayan su. Ai na maka tambaya akan shurutu tarika Tijjaniya, baka ba da amsa ba. Na maka tambaya akan waye ya fara assasa tasawuf, aka fara masa lakabin tasawuf, baka ba amsa ba. To baka sani ba ne tarika Tijjaniya sharadi ne. Akwai sharadin da Shauki Jini ya kawo, idan ba lokacin da za a ambata, idan mutum ya khalafa wayannan sharadai guda bakwai ya bar tarika tarkan kulliyan, sai ya kara yin tajdidi ya dawo. Ba wai Islam yanda mutum ya ce ni musulmi ne, eh ni, amma Islam yana da sharadi. Idan kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gashi nan hadisi, ban yadda da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bar Islam. To haka ne shi ma tarikan, ba wai lafazanka ne zai fidda kai a tarika. In ka yadda kai dan tarika ne ko baka yadda ba, a'a, waɗannan maganganun namu ne. Idan mu aka ambaci tarika, yabo ko zagi a jikin jikinmu muke ji. Shi yasa waɗannan hikayoyin da muke so aka makan lawo ka fito dan Allah a tattauna. Ana yaudarar ɗalibai da kuma cewa wai kuma zama za yi da shi, za ka yi, za yi da kai. Ba ra'ayinka ba ne, ba kai ka bayyana ra'ayinka a musulunce ba, ka bayyana ra'ayinka ilmin luga, tunda arne ma yana iya karanta luga Arabiya. Ka gane? To muna so dan Allah da Annabi a zauna da shi. Ba wai muna so a sawa in uwa shukuk ba ne, a taba wannan masail, a taba wannan masail. Shi dama abin da yake so kenan. Mutane ba su fahimce shi ne tun farko, da kawai maudu'i guda ɗaya aka zauna sai an dire akan maudu'i, wallahi ba zai ba da amsa ba. Kawai in muna son a ci gaban wannan al'amarin a zauna da shi. Akramakallahu, me kake nufi? Sai ya zo ya ce ai shi ilimi yake nufi, ilimi ne. Ai Dinin salasan nan shine ilimi. Al-islam, al-iman, al-ihsan. Mecece islam ya karama kallahu? Islam ita ce fa mutum ya san sallan shi yadda zai yi. Idan ka karanta littattafan fikihu, alhamdulillah zawaya suna karanta littattafan fikihu tun daga adari har zuwa muktasar. Ni ina da yaran da sun kai 50 a Maiduguri inda na sani nake ba da magana a kanta, almajiran Shak Shatima. A yanzu muna da yara sama da kusan 50 sun haddace Mukhtasarul Khalil, kuma da su ake yin zikiri, kuma da su ake kyautata ainihin ahlaka. Ga sun haɗa wayannan abubuwan guda uku: zikirun wa muzakaratun wa akhlaq. Shi yasa akarmakallahu muna yi wa dan uwan mu tambihi, dan Allah dan annabi, idan da gaskiya Allahn ka sa wa gaba, ba wata shuhura ba ce kake so ka dinga bayyanawa. In Allah ka sa wa gaba, duk abin da kake da ainihin munazara a kai, kake da cewa a kai, a zauna da ƴan uwan da ake magana nan, dan Allah da annabi a tattauna. Kada ku bari sai an tattauna wayannan magana na, in ba haka ba zai wallahi yana littattafan raddi sun kai 500. Zai iya ɗauko wannan littafin yau ya yi magana a kai, idan an za yi magana sai ya ɗauko wancan littafi yadda yanzu ya fara yi. Daman tuntun na gaya tun lokaci ya fara nake mutane, ai ba wannan maudu'i zai taba ba, sai ya tabo maudu'i sama da 10 kafin ya zo a Najeriya. To duk maudu'i in ya zama cewa ba za ka iya kuma difa'i a nan ba, to kar ya yadda ya taba wayannan maudu'in nan. Kuma raddi dole ne za a yi wa. Ina yi wa ƴan uwa su Abul Fatahi magana cewa maganar da ya fada ko guda ɗaya ne, a zauna a dire a kai tare da shi da malamanmu. Tun da yawa da malamai ko a Najeriya kan ba shi da malamai, ai ba zai kasance cewa tun a Najeriya gaba ɗaya ba shi da malami ba. Muna so a tattauna a babin nasiha muke so mu bayyana, kuma ƴan uwa muke so mu bayyana, domin Allah ya ce ya halika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم.